Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili a littafin nan Sai Sabana na shida, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Shirin da ya gabata mun bar Sarki Hamamu, sarkin birnin Saida, inda ya gabato zuwa gaban Maliku Saifi ya sumbaci hannunsa ya ce, ya shugabana, ka kyautata matuƙa yadda ka kuɓutar da mu daga wannan bala'in, kai ma Ubangiji ya hutar da kai a rayuwa. Maliku Saifi ya dube shi ce, kai kuma kai ne wa? Ya amsa da cewa ni ne Sarki Hammam, sarkin wannan birni da Abidu Sanamu ya kawo hari, na tura mutane na suka nemo mana taimako daga wurinka. Jin haka Maliku Saifi ya ce, au, dama kai ne, amma ku ka kyautata bisa karɓa addinin gaskiya da kai. Nan dai suka ɗunguma baki ɗaya zuwa cikin birnin Saida, suka zauna tare da Sarki Hammamu matsawar kwanaki 3. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. A rana ta uku Maliku Saifi da Sarki Hammamu da duk sauran jama'a ana zaune a fada ana fadanci. Tun zuwa wani lokaci sai Maliku Saifi ya dubi Sarki Hammamu ya ce da shi, ya kai wannan sarki, kai kaɗai ne ka karɓi addinin nan a nahiyar nan taku? Duk kuma sauran mutanen suna bauta gunkin boka Abidu Sanamu ne, ko ya aka yi? Sarkin ya amsa masa da cewa a duk sarakunan da ke nahiyar nan ba su da wani abin bauta face gunkin nan Hubal, sai ni kaɗai ne da jama'a ƙasata muka yi dace da addinin tsira, inda ta sababin haka ne ma wannan tsinan nan ya gayyaci huɗu daga cikin sarakunan da ke ƙarƙashinsa da su zo su yaƙe mu, kamar yadda na tura mutane na suka labarta maka a baya. Ya ci gaba da cewa kuma a ƙarƙashinsa akwai sarakuna guda 18 waɗanda duk ya shiryar da su zuwa bautar wannan gunki nasa. Ko da Maliku Saif ya ji haka sai ya ce, to tunda abin haka ne, gobe zan yi hawa in tafi zuwa biranen sarakunan nan 18 na yaƙe su, wanda ya musulunta ya tsira, wanda kuma bai musulunta ba, ba zan ba shi baya ba sai na halaka shi. Na yi alkawari ba zan bar wannan nahiya ba sai musulunci ya tabbata a cikinta, aminci ya wanzu tsakanin al'ummata. Haka kuwa ya kasance. Cikin wasu 'yan kwanaki kaɗan Maliku Saif ya kama duk sarakunan nan ya bujuro musu da imani, su da mutanensu duk suka musulunta, aminci ya tabbata tsakaninsu. Bayan ya gama da wannan, Maliku Saif ya koma zuwa birnin Saida, wato garin Sarki Hamamu, ya saukar da rundunarsa domin su huta kafin su wuce zuwa gida. Haka suka wanzu a wannan birni har kwanaki 2. A wannan rana ta biyu Maliku Saifu da Sarki Hamamu da duk sauran jama'a ana zaune. Zuwa can sai Maliku Saifu ya dubi sarki ya ce, hakika yanzu na tabbata na isar da nufina, na wanzar da imani, na tabbatar da amana a wannan nahiyar. Saboda haka yanzu ina mai sanar da kai cewa gobe za mu tashi mu tafi zuwa ƙasarmu. Jin wannan magana sai Sarki Hammam ya shiru ya sunkuyar da kansa ƙasa zuwa wani ɗan lokaci bai ce komai ba. Ganin haka sai Maliku Saifu ya tambaye shi ya ce, haba ya kai wannan sarki, yaya ina mai maka bishara da na tabbatar da aminci a wannan nahiyar taku, maimakon kai farin ciki sai kuma daga kai shiru, ba ni labarin halin da kake ciki. Sarki Hammam ya ɗago kansa ya ce, ya shugabana, hakika ya tabbata ka wanzar da imani a wannan nahiya tamu, amma fa akwai wani hanzari wanda kuma ina shakkar gaya maka shi, ba don komai ba sai don haɗarin da yake tattare da shi. Ni kuma ba na son shigar da kai cikin wani haɗari saboda ina matuƙar ƙaunarka. Rufe bakinsa ke da wuya cikin fushi sai Maliku Saifu ya ce, haɗari wani iri kuma? Ya kai wannan sarki, shin ka jahilci halina ne da har kake tsoron wani abu gare ni? To kai sani cewa ni bana shakka kuma bana shayi daga dukkan wani bala'i ko fitina cikin tabbatar da addinin Ubangiji makaɗaici, mai kowa mai komai, mafi sanin zahiri da baɗini. Maza yanzu ka sanar da ni ko menene, in kuma ba haka ba yanzu kai ma ka shiga cikin fushina. Din haka sarki ya duka gaban Maliku Saif ya ce, ya shugabana, haɗarin da nake gudu shine, wato shi dai boka Abidu Sanami yana da wata shugaba bokanya wadda shi kansa a wurinta yake ɗaukar ilimin bokancinsa, kuma shi ma kansa ita ta shirya da shi zuwa bautar wannan gunki nasa. Ya ci gaba da cewa ita dai wannan bokanya ana kiranta da suna Asana, wadda ta shahara ƙwarai wajen sha'anin bokanci da tsafi. Ita wannan bokanya tana zaune ne akan wani tsibiri da ke kusa da waɗannan birane namu. To shine nake tsoron haɗuwar ku da ita, kuma ina tunanin idan ka tafi daga baya labari ya je iske ta cewa an kashe yaron ta Abidu Sanami, kuma mu duka mun musulunta, to ba makawa mu ta mu ta same mu, domin ku babu makawa sai ta zo ta cutar da mu kuma ta hallaka mu baki ɗaya. To ya shugabana, ka ji wannan shine haɗarin. Da Maliku bai ji haka sai ce da Sarki Hamamu, in dan wannan ne ka kwantar da hankalinka, kada ka damu, da sannu zan ije muku wannan bala'in na wannan tsinanniyar. Gobe idan gari ya waye zan yi hawa na je har bigiranta na riske ta, ba kwa zan saurara mata ba har ita ma sai ta miƙo kanta zuwa musulunci addinin gaskiya. Can kuma bokanya Asana labari ya riske ta cewa Maliku Saif ya zo da rundunarsa Ya yaƙi yaron ta Boka Abidu Sanami, ya kashe shi, kuma ya juyar da duk mutanen nahiyar zuwa wani addini sabo, saɓanin bautar gunki wanda ta umarce shi da shiryar da mutanensa akan wannan bauta. Bokanya Asana ta yi matuƙar baƙin ciki da samun wannan labari, kuma ta ƙudure a zuciyarta cewa babu makawa sai ta ɗau fansa. Bayan wasu 'yan kwanaki da samun wannan labari, sai Bokanya Asana ta shiga bokancinta tana binciken halinsa. Haka ta wanzu a wannan hali. Can kuma Maliku Saifu da rundunarsa ya yiwo hawa ya taho zuwa tsibirin nan da Bokanya Asana take, kamar yadda ƙudurce a zuciyarsa sai ya zo ya yaƙe ta. Bayan sun shafa wasu 'yan kwanaki suna tafiya, sai suka yada zango a wani wadi da ke kusa da tsibirin Bokanya Asana domin su huta. Ita kuma can Bokanya Asana a daidai wannan lokaci, cikin nazarin bokancinta, sai ya bayyana gare ta cewa ta ga zuwan Maliku Saifu da rundunarsa nan inda suka yada zango. A wannan lokaci sai ta kira wani aljani hadiminta, ta umarce shi da ya je ya samo mata labari. Aljanin na ya tafi, cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo ya bata labari, ya ce, ya shugabata, hakika wannan sarkin da ya zo sarki ne maɗaukaki mai girman lamari, domin hukuncinsa ya zarce mutane har ma da aljanu. Domin ko na ga tare da shi akwai wasu manya-manyan bokaye guda uku da manya-manyan sarakuna da sadaukai da kuma aljanu hadimansa. Sa'an nan kuma na ga takobin shugaba Wazira Asifu ɗan Barhaya a tare da shi. Saboda haka fuskantar lamarinsa sai kin yi da gaske. Ko da Bokanya Asana ta ji wannan labari, sai hankalinta ya tashi, ta yi hanhama, ta yi dandama, ta yi shiru, ta sunkuyar da kanta ƙasa zuwa wani ɗan lokaci. Ta ɗago ta buɗe jakarta ta tsafi, ta ɗauko ta farar takarda da alƙalami, sannan ta duba hadimin nan nata ta ce, maza yanzu faɗa min manya daga cikin rundunar shi wannan sarkin. Nan hadimin ya ce, na farko dai shi kansa sarkin sunansa Maliku Saifu ɗan zai zanen. Sa'an nan manya daga cikin sadaukansa ‘'ya'yansa ne, na farko ana kiransa da suna Ɗamaru, mai bin sa Nasaru, sai Misra, sai Baulaki. Sannan akwai wasu sadaukai su huɗu, da Sa'adu Zanji da Maimunul Hijab da Sabi Kusallasa da Hurul Wahashi. Duk waɗannan hadiman yana faɗa tana rubutawa. Hadimin ya ci gaba da cewa daga bokaye kuma akwai Barnu Hussari da Ihmimu Ɗallib da Baniyasu. To kin ji, waɗannan su ne manya daga rundunarsa. Bayan ya gama gaya mata kaf, sai ta sallame shi ya tafi. Ita kuma ta tashi ta shiga kubbar tsafinta da wannan takarda ta ajiye ta a gabanta, ta saba hanhama, tana dandama, tana zarya, tana wasu sambatu, tana duban wannan takarda. Haka dai ta wanzu tana ta al'adar tsafinta tsawon sa'a 3, sannan ta ɗauko wani ruwa a wani kasko ta yayyafa wannan takarda, sannan ta ɗauki takardar ta fito ta kira wata ‘'yarta wadda ake kiranta da suna Armidatu, ta gabato zuwa gare ta. Bokanya Asana ta zayyana wa ‘'yarta Armidatu labarin Maliku Saif kaf, sannan ta bayyana mata nufinta gare shi. Bayan ta gama wannan, sai ta miƙa ‘'yar wannan takarda, ta ce da ita, in gwarki wannan takardar ki tsaya a nan, zan shiga ƙubbar tsafi na, zan himmatu wajen al'adata da nufin idda nufina. Za ki ga ɗaya bayan ɗaya duk wanda sunansa ya wanzu a wannan takarda suna zuwa nan cikin magagin rafkanwa da lalace. To duk wanda ya zo sai ki kama shi, ki ɗaure shi, ki saka shi a wannan ɗakin. Kada ki ji tsoron komai, ki aikata kamar yadda na umarce ki ɗin nan, domin ku duk na jefe su da lalace, saboda haka ba za su yi miki komai ba. Bayan ta gama yi wa 'yar wannan bayani, sai ta koma zuwa kubar tsafinta ta ba da himma. A wannan daren can kuma a sansanin Maliku Saifi, wannan sihirin tsafi da Bokanya Asana ta jefe su da ita ta yi tasiri. Duk sai mutanensa suka wanzu cikin rafkanwa, kasala da lalaci, duk suka kwanta suka kama bacci. Can zuwa wani lokaci Maliku Saifi makircin Bokanya Asana ya wanzu gare shi. Ya yi firgi, ya farka daga bacci, ya tashi tsam, ya kama hanya yana tafiya, ya ji kamar ana jansa. Ya yi ta tafiya har zuwa gidan Asana. Ko da zuwansa duk yana cikin magagi. Sai Armidatu ta kama shi ta ɗaure shi, ta aikata kamar yadda uwarta ta umarce ta. Haka yawan zuga Ɗamaru, haka Nasaru, ka in taƙaice maka, sa'a guda bata gushe ba, ɗaya bayan ɗaya sai da duk mutanen nan da Asana ta rubuta a jikin takardar nan suka zo, Armidatu ta kama su. Ganin cewa Armidatu ta gama cika umarnin uwarta, sai ta tafi zuwa ɗakinta ta kwanta domin ta bacci. Ta bar su Maliku Saifi da jama'arsa waɗanda ta kama a kwance ɗaɗɗaure, haka suka wanzu cikin wannan hali har zuwa wayewar gari. Bayan gari ya waye da sassafe, sai bokanya ta fito daga kubar tsafinta da wani takobi a hannunta, ta yi kiran ‘'yarta Amidatu ta zo gabanta ta tsaya. Bokanya Asana ta dubi ‘'yarta ce da ita, wato abin da ya sa na kira ki yanzu shine, jiya bayan na gama kama mutanen nan, sai na ci gaba da ƙoƙarin halaka su bisa tafarkin bokanci na, amma ina ban samu iko ba. Kin ma taƙaice miki da ma na matsa da bincike, sai wanzu a bincike na cewa na ga mutum ɗaya daga cikin mutanen nan ba zai hallaka ta hannuna ba. Ta ci gaba da cewa, to da na ga haka Sai na ɗauko wannan takobin ne masa wata al'ada ta tsafi, kana na sanya guba a jikinsa wadda duk wanda aka sara da shi naman jikinsa zai riƙa zagwanyewa ya narke gabaki ɗayansa. To yanzu tunda na gani ba za su hallaka hannuna ba, yanzu ungo ki riƙe wannan takobin ki shiga da shi duk ki hallaka su. Ta miƙa mata takobin, ‘'yarta ta karɓa ta ce, to bari ni na shiga na jarraba na gani. Armidatu ta shiga ɗakin da su Maliku Saifa suke da takobi zare, ta iske su duk sun farka daga rafkanarsu, suna dai kwance ɗaɗɗaure cikin kasala da mutuwar jiki. Armidatu ta duba zuwa Maliku Saifa ta tsaye tana tunani a cikin zuciyarta. Can zuwa wani ɗan lokaci sai ta juya ta fita daga ɗakin ta komo zuwa wurin uwarta ta cire ta. Ya babata, haƙiƙa bana shakka ko kokwanto cikin duk wani lamari da kika aikata. Kuma kin sani na zamo mai biyayya bisa ga duk wani umarnin ki gare ni. To amma fa a wannan karan ina mai tsoro cikin wannan aiki da kika umarce ni da na aikata. Domin ku su waɗannan mutane ubangijinsu yana taimakon su a kowane lokaci, yana tare da su. Saboda haka ina tsoro kada na je garin aiwatar da wannan aiki kuma wani abu ya zo ya same ni. Ni da yanzu abin da nake so ki zo mu shiga tare da ke, domin ko da wani abu zai same ni sai ki kare ni. Jin haka sai uwar ta ce, haƙiƙa 'yata, na sani kin zamo mai biyayya gare ni. Amma kuma abin da kika faɗa kin yi tunani mai kyau. To shiga mu je, ina tare da ke, kada ki shayin komai. A wannan lokaci Armidatu ta wuce gaba, uwarta Bokanya Asana tana biye da ita a baya, suka shiga ɗakin nan da su Maliku Saif suke. Da shigar su suka iske su Maliku Saif a kwakwance. Armidatu ta tambayi uwar ta ce, yanzu kina nufin duk irin shirin mutum da dakon da yake jikinsa idan aka sare shi da wannan takobin sai tasiri a jikinsa? Uwar ta amsa mata da cewa ƙwarai kuwa, ai duk shirin mutum in dai aka sare shi da shi ba makawa sai ya hallaka duk bokancinsa duk tsawonsa. Ko da Armidatu ta ji uwarta ce wannan furci, sai ta juyo cikin gaggawa ta ɗaga takobin nan ta dubi tsakiyar kan uwarta ta kafta mata sara. Takobin ta nutse cikin kanta, nan take ta kama zagwanyewa, naman jikinta ya narke duk baki ɗaya, ta mutu nan take. Kasancewa wannan lamari da Armidatu ta kashe uwarta ya bai Maliku Saif mamaki matuƙa. A wannan lokaci Armidatu ta gabata zuwa gaban Maliku Saifi ta kwance shi, sannan ta bar ragowar mutanensa ɗaya bayan ɗaya da ta kwance su. Maliku Saifi da jama'arsa duk suka komo cikin hayyacinsu, suka kuɓuta daga sharri da makircin Bokanya Asana. Maliku Saifi ya godiya ga Ubangiji bisa ga wannan kuɓuta tasu. Sannan ya dubi Armidatu ya tambaye ta ce, shin ke kuwa me yasa kika zaɓe mu kika kuɓutar da mu kuma kika kashe uwarki? Maza yanzu ba ni labarin kasancewa wannan lamari. Armidatu ta amsa masa da cewa ai jiya da dare bayan duk na kama ku na ɗaure ku, sai na tafi zuwa ɗaki na ta kwanta. Kwanciya take da wuya sai bacci ya kwashe ni. Cikin barci na sai ne mafarki. Na ga wani mutum fari dattijo mai yawan gemu fari sanye da fararen tufafi, yana riƙe da wata ƙugiya ta wuta, ya gabato zuwa gare ni. Ya bujuro min da imani ya ce na musulunta, in kuma ba haka ba ya halaka ni. A wannan lokaci sai na tsorata na ɗimote, na san ba makawa idan na saba dattijan nan halaka ni zai. Sai na nemi ya sanar da ni yadda zan yi na musulunta. Nan take ya gaya min kalmar shahada, na maimaita na musulunta. Kuma a take ƙaunar musulunci ta samu gurbi a zuciyata ta kwanta da gaskiya. Ta ci gaba da cewa bayan na musulunta sai na tambayi dattijan nan ko wane ne shi, sai ya amsa min da cewa shi ne shehinka Annabi Halliru alayhi salam. Kuma ya ce da ni tunda yanzu na musulunta ya zama wajibi gare ni na kuɓutar da ku daga sharrin uwata. Bayan ya gama gaya min wannan magana sai ɓace, na neme shi na rasa. To shine ne kuma bayan na farka daga barci na zauna na yi shiru ina tunanin yadda zan bullo lamarin har zuwa wayewar gari ina cikin wannan tunani. Shine sai uwata ta kira na ta bani wannan takobin, ta gaya min cewa ta masa al'adarta ta tsafi, kuma ta sanya guba a jikinsa, ta umarce ni da na zo na kashe ku da shi, domin ta gani cikin bokancinta cewa ɗayanku ba zai halaka ta hannunta ba. Ta ci gaba da cewa shine ne kuma na karɓi takobin na shigo da nufin na kwance ku, sai kuma na tuna da sharrin uwata da hatsabibancinta wurin sha'anin bokanci. Na san cewa tabbas idan na kwance ku kuma ta ji cewa ni ma na musulunta, to babu makawa ni da ku duk sai ta halaka mu. To da ne tunanin haka shine na koma ne mata dabara muka shigo tare da ita, kuma ne mata tambaya ta tabbatar min da cewa ita wannan takobin komai shirin mutum sai ta yi tasiri a kansa. To da na ji haka shine na juya na sare ta da takobin na kashe ta. Kuma yanzu ni bana alhinin komai bisa mutuwarta, domin kuwa na san ta tana da matuƙar taurin kai. Ta ƙara da cewa kuma yanzu zan jaddada imani na gabanka. Nan Armidatu ta kalmar shahada ta kuma gabata ta kama hannun Maliku Saifi ta sumbata.
A wannan lokaci Maliku Saifu da duk sauran jama'ar da suke wajen suka yi ta mamakin kasancewar wannan lamari na Armidatu. Maliku Saifu ya dube ta ya ce, kai amma ku kin kyautata mana matuƙa, kuma ina mai miki addu'ar Ubangiji ya hutar da ke a rayuwa kamar yadda kika hutar da mu. Haka dai Maliku Saifi ya saɓi kalamai na yabo ga Armidatu. Bayan ya gama kuma ya ce, to yanzu Armidatu, za mu tafi zuwa ƙasata tare da ke, domin ina so idan kin amince zan aurar da ke ga babban ɗana Ɗamaru. Gashi nan dama da ni. Armidatu ta farin ciki da jin haka ta ce, ya shugabana, ai ni yanzu bani da wani wanda ya fi ka a rayuwata, saboda haka ni yanzu na miƙo kaina gare ka, zan zamo cikin ɗa'arka, na amince ka aikata abin da ka so. Ta ƙara da cewa, ya shugabana, wannan ma ni shine mafi dacewar lamari a wurina, a ce na auri jininka. Nan dai haka suka wanzu cikin farin ciki muddin wasu kwanaki. Wata rana ana zaune sai Maliku Saifi ya shaida mutanen su cewa su kasance cikin shiri domin gobe za su tafi. Jin wannan furuci nasa sai Armidatu ta gabato zuwa gare shi ta ce, ya shugabana, kafin ka bar wannan nahiya ina so ya zamo ka tabbatar da aminci bisa mutanenta. Abin da nake nufi a nan shine uwata Bokanya Hasana tana da wani amini wanda sarki ne, ana kiransa da suna Haitara. Shi wannan sarki yana da ƙarfin runduna wadda duk in sarakunan nahiyar nan za su taru ba za su iya rinjayarsa ba wurin yaƙi. Birninsa yana nan kusa da wannan gari namu, kuma shi ma uwata ta shirya da shi zuwa bautar gunki. Armidatu ta ci gaba da cewa, saboda haka na san yanzu idan labarin abin da ya gudana ɗin ya riske shi, babu makawa sai ya zo ya yaƙi mutanen ƙasar nan, ya nemi ya kuma juyar da su zuwa bautarsu ta da, wato bautar gunki. Saboda haka ni dai ina roƙonka da kada ka bar wannan nahiya tamu har sai ka riski shi wannan sarkin, ka bujiro masa da imani, ka tabbatar da amana sannan ka tafi. Da Maliku sai ya ji wannan magana sai ce, kai amma ku Armidatu kin yi tunani mai kyau, domin ku kin san dama ni nufi na duk inda na je ba zan bar wajen ba sai na tabbatar da wanzuwar musulunci kuma na tabbatar da amana tukunna. Saboda haka yanzu babu makawa gobe zan yi hawa, zan tafi zuwa ga wannan sarki da runduna ta, zan bujiro masa da imani, in ya karɓa ya tsira, in kuma ya ƙi zan yaƙe shi na turmuza hancinsa na rusa birninsa. Kin akwai wani ma bayan shi yanzu ki gaya min, bayan na gama da shi shi ma na riske shi mu gauraye da shi. Armidatu ta ce, ai daga shi ba wani kuma wanda zai kawo barazana ga musulmi. Haka dai ta kasance a wannan rana. Gari na wayewa Maliku sai da rundunarsa duk kowa cikin shirin yaƙi suka yi hawa suka kama hanya da nufin zuwa garin sarki Haitar. Maliku Saifu ya shiga silke na bakin ƙarfe yana haye bisa dokinsa Balku Baroko, ga kuma ɗaya dokin nasa Zur'a Saini yana biye da shi. Dama da shi ga Ɗamar ga Baulaki, hagu da shi kuma ga Nasara ga Misra, ga malamai da sadaukai suna biye da su. Tun zuwa wani lokaci sai suka hango ƙura ta tarnike ta sama, suka kuma riƙa jiyo sautin aman kuge. Tun zuwa wani ɗan lokaci sai suka hango wata runduna ta sadaukai bisa dawakai, wadda yawansu ba zai ƙididdigu ba cikin hanzari. Gana haka sai Maliku Saifu ya ce, wannan kuma wace runduna ce haka? Sai Armidatu ta ce, ya shugabana, ai wannan rundunar da kake gani sarki Haitara ne yake tafe, mai yiwuwa labari tuna ya je masa, shine yiwu hawa zuwa aniyarsa kamar yadda na labarta maka a baya. Don haka sai Maliku Saifu ya umarci mutanensa da su kasance cikin shiri. Bayan wani ɗan lokaci da rundunar nan ta sarki Haitara suka zo dab da su Maliku Saifi, sai suka ji suna kabara kabara irin ta musulunci. Kasancewa wannan lamari sai bai Maliku Saifi da jama'ar mamaki. Gana haka sai Maliku Saifi ya ce da mutanensa, babu shakka wani lamari ya faru ga mutanen nan, sun musulunta, tun da gashi sun zo mana suna kabara. Nan sai ya umarni da kada su yaƙe su. Haka suka tsaya kawai suna sauraro har mutanen nan suka ƙaraso inda suke. Da zuwan su sarki Haitar ya sako da kan dokinsa ya ƙaraso zuwa gaban Maliku Saifi, ya tsaya ya duba tsayi zuwa fuskar Maliku Saifi, sannan ya ce, ashhadu an la ilaha illallah. Sannan ya kama hannun Maliku Saifi ya sumbata. Maliku Saifi ya ce, lale da kai ya kai wannan sarki wanda ya dace da kuɓuta zuwa addinin tsira. Nan suka ɗunguma baki ɗaya suka koma zuwa cikin birnin suka sauka. Bayan sun koma sun zauna, Maliku Saifi ya kwashe labari kaf na abin da ya gudana tun daga farkon zuwansa wannan nahiya har zuwa wannan rana. Sannan ya ƙara da cewa, labarin ka ya wanzu wurina, na yi shiri yanzu haɗuwan nan ma da muka yi, na fita ne zuwa ƙasarka na bujuro maka da imani, in ka karɓa shi kenan, in kuma ka ƙi na yaƙe ka. Da kuma muka haɗu sai na ji mutanenka suna kabara, sai na san cewa lalle kun riga kun musulunta. Wannan lamari ya ba mu mamaki matuƙa. Ba ni labarin yadda wannan lamari ya kasance gare ka har ka musulunta. Sarki Haitara ya fara bashi labari da cewa, ni ina can birni na a zaune labari ya iske ni cewa ai ga wani sarki can ya zo wannan nahiya tamu ya kashe boka Abidu Sanami, Ya kashe bokanya Asana kuma ya juyar da duk mutanensu daga barin bautar gunki zuwa wani sabon addinin daban wanda ya zo da shi. Wannan lamari ya girmama gare ni, raina ya matuƙar ɓaci, inda a sakamakon haka sai na yi hawa da niyyar zuwa na yaƙe ka, na taho da runduna ta sadaukai 70,000. Ta muna cikin tafiya sai muka hangi ƙasa ta yanke mana. Gana haka sai muka yi ƙoƙarin juya da baya, amma ina ba mu samu iko ba, domin ko bayan ma sai muka ga ƙasar ta yanke mana. Sai kawai muka gan mu mun wanzu akan wani tsibiri, babu hanya gaba babu hanya baya. A wannan lokaci ne da mutane na hankalin mu ya tashi, muka tabbatar da cewa babu makawa mun halaka. Ta muna cikin wannan hali na ɗimuwa sai kawai muka ga wani dattijo yana sanye da fararen tufafi, ma'abocin farin gemu mai kwarjinin fuska. Ya zo mana ya gabato zuwa gaba gare ni, hannunsa yana riƙe da wata ƙugiya ta wuta. Ya bujuro min da imani ya ce na musulunta tare da mutane na, in kuma ba haka ba ba makawa duk ba za mu kuɓuta ba. Nan take duk muka musulunta muka karɓa addinin gaskiya. Haitara ya ci gaba da cewa bayan mun yi haka sai ya umarce ni da na zo ne mu baya a gare ka, na jaddada imani na a wajenka, kuma na zamo mai biyayya a gare ka da da'a. Ya shugabana, to ka ji wannan shine labari na, kuma ga na miƙo kaina ni da mutane na gare ka, za mu zamo cikin da'a da biyayya a kowane lokaci. Haka dai lamarin ya gudana tsakanin Maliku Saifu da Sarki Haitara. Maliku Saifu ya ci gaba da zama a wannan nahiyar matsawo wasu kwanaki, ya tabbatar da imani da amana tsakanin mutanenta. Bayan duk ya gama wannan, ya wakilta Sarki Hammamu da Sarki Haitara su zamo na'ibansa a wannan nahiya, ya kuma hore su da su mulki tsakanin ƙasashensu bisa adalci da gaskiya. Sannan suka yi sallama, ya hawa shi da mutanensa suka kama hanyarsu ta koma birnin Qal'alul Jabali. Suka yi ta tafiya kwana da kwanaki. Maliku Saifu yana haye bisa dokinsa Barkul Buruku, kuma ɗaya dokin Zura Sani yana biye da shi. Ga 'ya'yansa dama da hauni, ga malamai da sadaukai na biye da su. Bayan sun shafe wasu 'yan kwanaki suna tafiya, suka isa zuwa birnin Qalatul Jabali. Jama'a suka fito suka tarye su, gari ya gume da murnar dawowar sarkinsu. Na aka shafe mako guda ana ta shagali. Bayan Allah ranar da Maliku Saifu ya fito fada, ya yi umarni ga malamai aka ɗaura auren Ɗamaru da Armidatu. Nan fa sabon biki ya sake ɓarkewa, gari ya ƙara gumewa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Zabiyoyi kuwa suka shiga aikin nasu, suka riƙa rera waƙoƙi launi iri daban-daban. Jama'a gari masu rangwamen kunya suka kama cashe rawa ba ji ba gani, ko ina ka zaga sai raye-raye iri-iri, wasu rawar su gwanin sha'awa, wasu kuma gwanin ban haushi. Maliku sai sa aka buɗe taska aka riƙa ɗebo dukiya ana rabawa ga talakawa da dukkan mabukata. Aka shafe mako biyu ana shagali, sannan ango Ɗamaru ya shiga ɗakin amaryarsa Armidatu. Suka yi kwana angwanci da amarci cikin farin ciki da ƙaunar junansu. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi, sai Sabana na shida, Rabi Abdullahi Sharfaɗi da kuma Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.